Manzo Allah sallama ya hana abubuwa da yawa a cikin sunna. Manzo Allah sallama ya hana cin dabbar da take cin ƙazanta. Na hara su anil jallala. Dole ne ka guji jallala, cin dabbar da take da cin ƙazanta. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya hana mace ta je a yi mata ƙarin gashi, har ya faɗi tsinuwa ga wacce ta je aka yi mata ƙarin gashi. Sai ka yadda ka kuma guji haka. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya hana a koyi harbi, amma ya zama abin da za a koyi harbi a kansa dabba ce za a dinga harbinta har ta mutu, kuma ya hana a ci naman wannan dabbar. Ita ce almasbura, ko an tuttakhadha gharadan, a ɗauki abu mai rai a mai da shi karan bara ya zama shine target. To wannan ire-iren abubuwan da manzo Allah ya haramta suna da yawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya haramta cin riba, ya yi bayanin cin riba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ci hana mutum ya siyar da abin da ba nasa ba, wanda bai mallake shi ba, sai abubuwan da wasu maganganun Annabi sallallahu din suka ƙara fayyace sharaɗin yadda cinikin zai kasance. Manzo Allah sallallahu ya hana macen da take al'ada da wanda ke janaba shiga cikin masallaci. To wannan shine yin da'a, ka bar abin da manzo Allah ya hana. Sannan na huɗu shine Allah ya ubadallahu illa bima shara'a, ya zama duk abin da zaka yi na ibada sai abin da manzon Allah sama ya zo da shi. Wannan shine abin da magabata duka suka tafi akai. Abu ba zai taba zama addini ba sai in ya zama ya shiga cikin inuwar abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi.
Cikakken wannan shirin na nan a YouTube channel ɗinmu mai suna Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.